Kamar mu muke musu, su suke ɗauka su ma su kasa su siya. 'Yan tallan mu kenan za mu ce musu. Sun dai ce min sai na je midiya na yi amai na na lashe. Na ce musu gaskiya ba zan yi ba saboda ba tafiya ta tare da ku muke yi ba, kuma ni ba don ku na yi ku gani ba. A'a, shugabanninmu da muka zaɓa su ga halin da mu talaka muke ciki su kawo mana ɗauki saboda yunwa. Ina godiya da gwamnatin jihar Kano da ta ji kokena ta kuma kuɓutar da ni daga hannun wa'annan mutane. An so ma a bar ni a nan in kwana, amma mai girma gwamna ya ce a sake ni in tafi gurin mahaifiya. Na yi farin ciki ba ɗan ƙanƙani ba. Akwai 'yan jaridu da yawa da suka shiga cikin wannan magana, akwai lauyoyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Aka ce min ga wani shugaba a ƙungiyar Jakara Junction masu sai da gurasa. Kamar mu muke musu, su suke ɗauka su ma su kasa su siya. Kamar 'yan tallan mu kenan za mu ce musu su. Sun yunƙuro sun ce ai na yi amfani wai da sunan ƙungiyarsu ta Jakara Junction, na yi abin da ba su sa ni ba. Mu kuma shugabancinmu na mata ne 'yan gurasa masu gurasa. Su kuma shugabancinsu na masu sai da gurasa ne a Jakara. Kawai kwatsam ina zaune yara sun tafi makaranta sai ga shi an aiko kirana. Na fita soro na leƙa sai na gansu da jami'an tsaro sun ce min wai an yi ƙarata ne a Jakara Division yanzu. Na ce musu yanzu gaskiya mahaifiyata dai ba ta da lafiya, kuma ga yarana sun tafi makaranta ba su dawo ba. Amma su yi min uzuri su dawo, kuma kasancewar mahaifiyata ma dai ba ta da lafiya. Sai na yi 'yan dabarun da na kwantar mata da hankali sannan in taho. Ban ma dai gaya musu mahaifiyata ba ta da lafiya ba, amma dai yara na ce musu ba sa nan sun tafi makaranta, in sun dawo zan taho. To bayan na shiga gidan na dai ɗan yi gyare-gyaren da zan, yara suka zo na sallame su, na sallan magariba sai na ce bari in ji. To ina zuwa sai na tadda su a can, wannan ice kaza, wannan ice kaza. Ta ƙamaimai ma a gaya min me na yi. Duk sai da suka gama wannan faɗace-faɗacen sannan aka ce mi na ari sunan ƙungiyarsu, na yi abin da ba su suka sani ba. Na gaya musu ni ban ari sunan ƙungiyarsu ba, kuma da tawa nake tafiya, kuma ba da su muke yi ba, taron mu na mata ne 'yan gurasa masu saka gurasa, su kuma maza ne masu siyarwa. Wallahi Allah gafurin rahim, idan dai har zaka tsaya akan tsayin daka kai shugabanci, Allah ne yake bayarwa, kuma gwagwarmaya dai a rayuwa ba wacce baka sha ba, kuma ka dubi waɗanda suke bibiya ka fa duk irin ka ne talakawa fa. Ga rayuwar nan yanzu da muke ciki, a lokacin ma wani sai ya zo ni inda muke mun tattauna, in ni ina sana'ar in ɗiba in bashi. Wallahi ko ɗar ban ji ba a lokacin da suka ce min in taho in je ma gurin police station, wallahi ban damu ba. Gaskiya ba su ce in ba da komai ba, sun dai ce min sai na je midiya na yi amai na na lashe. Na ce wai wannan ƙungiya tawa ban nemi shugabanni na ba. Na ce musu gaskiya ba zan yi ba saboda ba tafiya ta tare da ku muke yi ba, kuma ni ba don ku na yi ku gani ba. A'a, shugabanninmu da muka zaɓa a matsayinmu na talakawa, muka je rana ta dake mu muka zaɓe su, to su ga halin da mu talaka muke ciki su kawo mana ɗauki saboda yunwa. Ina kira kuma ina godiya, ina godiya, ina godiya saboda halin da na shiga a police station. Hankalina ya kasu kaso biyu ne. Ga wannan matsala da wa'innan bayan Allah suke so su jefa ni a ciki, ga kuma rashin lafiyar mahaifiyata. Ina godiya da gwamnatin jihar Kano da ta ji kokena ta kuma kuɓutar da ni daga hannun wa'innan mutane. Wallahi ina godiya, ina godiya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wannan nauyi da Allah ya ɗora mishi na al'umma, Ubangiji ya bashi ikon saukewa. Babban farin cikin kuma da ya kama ni a lokacin da aka ce an ma ji kokena ni a matsayina na talaka 'yan Najeriya da na fito na ce ga matsalar da take damuna kuma aka magance mu. An so ma a bar ni a nan in kwana, amma mai girma gwamna ya ce a sake ni in tafi gurin mahaifiyata. Wallahi na yi farin ciki, na yi farin ciki ba ɗan ƙanƙani ba. Ina godiya ga gwamnatin jihar Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, da duk wanda iji ya kawo min ɗauki. Akwai 'yan jaridu da yawa da suka shiga cikin wannan magana suka taimaka min, akwai lauyoyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu abin da zan ci wallahi sai dai godiya a matsayinka na wanda baka kai ba, kai kuka kuma aka dube ka aka yi maka maganin abin da yake damunka. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ubangiji ya sa kuma abin da muka yi na wannan tsadar rayuwar Allah ka sa idan sun ji su kuma gyara mana, saboda wallahi talaka yana cikin wani hali da dole sai an dube shi.